To fa yanzu yanzu 'yan sanda sun samu nasarar kama wani ƙasurgumin mai garkuwa da mutane, sannan kuma babban ɓarawo a ɓangaren satar shanu. Wannan shi dai ɗan garkuwa da mutane an kama shi ne a yankin jihar Katsina, kuma yana daga cikin manya-manyan 'yan bindigan da suka damu yankin jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da Neja da ɓangaren Kaduna. Wannan ɗan bindiga ya yi bayani filla-filla, inda ya ce yana da yaran shi da dama ƙungiya-ƙungiya, wanda dai duk da dai mutane da dama ba sun san shi ba ne, amma lalle irin abubuwan da yake faɗa, ɓarnar da ya yi, to gaskiya ko Bello Turji ina ga bai irin ɓarnar wannan ɗan ta'adda ba. Da yake dai shi wannan ɗan ta'adda lalle bai taɓa nuna hoton faifan bidiyon shi ba, sai dai yanzu da asirin shi ne ya tonu aka nuna faifan bidiyon shi. Wannan ɗan ta'adda idan ka ga bidiyon nashi, lalle abin zai baka mamaki, inda za ka yi tunanin lalle wannan ɗan ta'adda ba zai iya aikata wannan mugun aikin ba. To amma abin da zai baka mamaki, gashi an aikata, sai kuma ka ji wai bayan an kama su sai ka ji suna cewa za su gaya ma hukuma gaskiya. Maimakon abin da ya fi kamata shine tun farko kar su ma wannan mugun aikin, barantana su zo su ce za su faɗi wani gaskiya, domin ai duk mai gaskiya ma baya garkuwa da mutane, kuma duk mai gaskiya baya satar shanu, kuma duk mai gaskiya ba za a iya aje kayan wani ya ɗauka ba. Lalle duk mutum mai gaskiya baya cikin irin wannan mugun aikin. Shi mutum mai gaskiya abin da aka san shi da shi shine ko da wani lokaci za ga ya ɗauki Alƙur'ani mai girma yana karatu, sannan kuma duk inda ake sallah za ka ga shine a sahun gaba. To wannan yana daga irin halayen mutanen kirki. To amma babu yadda za a yi ka je ka kwashe shanun mutane sannan ka yi garkuwa da mutane, ko da wani lokaci kuma a haɗa baki da kai a sace mutane, sannan kuma in hukuma ta kama ka kace za ka faɗi gaskiya, to wannan mu mun san gaskiyar banza ce kuma gaskiyar dole ce, saboda ka riga ka shiga hannu. Waɗannan 'yan bindiga dai gaskiya ba su da imani, musamman mu dai a nan ƙasar Najeriya sun addabe mu. Sun hana mu aikin komai yanzu a Najeriya. Duk wannan bala'in da kaga ana ciki yanzu a ƙasar Najeriya sanadiyyar 'yan ta'adda ne. Duk wasu dokoki mafi yawanci za ga an kafa masu tsauri, 'yan ta'adda su suke sa ake kafa su, da wanda ya ta'addancin da wanda bai ta'addancin ba, kowa sai ya ga abin ya shafe shi. Da dama wani lokaci za a ga gwamnati ta kafa doka inda za ta ce kar wanda ya fita. Idan irin wannan 'yan ta'adda sun je sun kai hari a wani gari, kaga da wanda ya yi laifin da wanda bai laifin ba gaba ɗaya kowa ta shafe shi. A halin za a ga idan an kafa irin wannan muguwar doka, akwai talakawa wanda kullum sai sun fita ne suke samun abincin da za su ci. To an ce kuma kar wanda suke ya fita, kaga sai dai in ka da inda zaka ci bashi ka je ka ci bashi kai da iyalanka. Idan kuma baka da inda zaka ci bashi, dole fa sai dai ka kwanta da yunwa. Duk da dai a wannan lokacin ko da ma wannan 'yan ta'addan sun yi barna, gwamnati ta kafa doka ta ce kar a fita, wasu dole haka nan suna fita. To amma lokaci idan kun fita kuma 'yan sanda suna iya kama ku, wani kuma za a iya kama shi a mishi duka, wani kuma daga nan a kai shi gidan yari, wani kuma za ma a iya harbe shi. Don haka tana faruwa. Duk da dai dama akan samu wasu ce lalle ni da in zamna in ga iyalaina suna cikin fama da halin rayuwa, ba ci ba sha ina kallo, to kwanda dai in fita idan gwamnati ta kashe ni to an tabbatar da dai na mutu ne. Yanzu kuma dole a haƙura, an san nauyin su baya kaina, amma ba zan iya zama cikin wannan baƙin cikin ba. To duk irin wannan halin 'yan ta'adda su suke jawowa. Idan ba ku manta ba, yanzu a ƙasar nan jihohi da dama duk an hana sana'ar acaɓa, ko ba wani abu ne ya jawo ba, irin wannan 'yan ta'addan ne da suke sayan mashina suna hawa, suna kai ta'addanci, suna kai har ta'addanci birni da ƙauye, wuri wuri, loko loko. Dalilin su ne gwamnati duk ta hana sana'a acaɓa, wanda kuma alhalin sana'a acaɓar nan zaka samu mutane ne miliyoyi suke cikin wannan sana'a. Duka wannan kuma 'yan garkuwa wanda suke ɓarna a cikin wannan garkuwan gaba ɗaya ba su wuce miliyan 1 ba a Najeriya, amma gaba ɗaya sun zo su samu sun damu sama da mutum miliyan 120 a wannan ƙasa tamu, saboda wannan fitar tasu da suke yi kullum. Yau ka ji wannan ɓarna, gobe ka ji wannan ɓarna. Kaga ko kwanan nan ma wata sabuwar ƙungiya ta bayyana a jihar Sokoto mai suna Lakurawa, inda suka zo da sunan addini suna koyar da karatu kamar mutanen arziki. To amma kuma daga bayan nan gashi sun fara kai hare-hare, suna ta kashe mutane. Duk da dai ita wannan ƙungiya ta Lakurawa da dama jama'a sun fito sun yi kira ga gwamnati dan Allah dan Annabi a kawo wannan ƙarshen ƙungiya, amma kwata-kwata gwamnati ba ta jin wannan kira. Wanda ma ya matsa ya kira irin wannan, wani lokaci sai ga ya haɗu fushin 'yan sanda, inda za a zo a kama shi a ce ma ya gaya ma gwamnati faɗin magana. Ala ita kanta gwamnatin fa talakawan nan su suke naɗa ta, domin su suke zaɓenta. In ba dan an zaɓe ka ba yanda za a yi ka kai matsayin da ka kai. To amma kuma idan ka zo ka yi kira sai ka ji an ɗauke ka banza. Alhalin kuma lokacin zaɓe za ga ƙuri'a ɗaya mai mulki baya buƙatar ya rasa shi, kiran ka ake lalle zo ka dangwala, zo ka dangwala, har ma ana lallaɓa ka. Wani lokaci za ga an ɗauki kuɗi an baka ko kuma a baka ƴar taliya. To amma fa da zarar sun hau mulki kai ne za su ɗauka wulaƙantacce, kuma kai ne ɗan ta'adda. Kuma ko da wani lokaci idan ka ga mutum an kai shi gidan Yari mafi yawanci za ga talaka ne, domin su masu kuɗi ba cika musu haka ba. Ko da mutum za a gama yayi laifin da ya kamata a kai shi gidan yari, sai ya je ba da miliyoyin kuɗi, sai ga alƙali ya sake shi saboda yana da kuɗi. Shi ko talaka dama bai da abin da zai ci, kaga ta ina zai iya kare shi? Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mallawai Gwadabawa. Na yi alƙawarin zan faɗi ma hukuma gaskiya aikin da nake aikatawa.
Malam Usman ɗan magani ko?
Eh.
Wane laifi kai aka kawo ka a wannan hukuma ta Sea-Watch?
Ina kidnapping.
Da kuma me?
Da kuma ɗaukar shanun mutane.
Sata ko ɗaukar shanu?
Sata.
Sata shanu?
Sata shanu.
To Malam Usman, tsawon wannan laifi ko kuma satar da kake yi ta shanu ko kuma wannan kidnapping da kake yi na shanu, aƙalla ya kai kimanin shekara nawa kana yin wannan aiki?
Zai kai shekara 1 da rabi.
Shekara 1 da rabi?
Eh, shekara 1 da rabi.
Ka yi alkawari fa za ka faɗi ma wannan hukuma gaskiya.
Na yi alkawarin zan faɗi ma hukumar nan gaskiya.
To Malam Usman, sau nawa kai garkuwa da mutane wadda kake iya lissafawa da kake iya
Na yi garkuwa.
Sau nawa yawan nake so Sau biyar.
Sau biyar.
Ita kuma satar shanun kimanin sau nawa?
Ita kuma za ta sau shida.
Ya kamata a ce kana kallon wannan kyamarar da ake ɗaukar ka hoto, ita za ka To Malam Usman ko?
Ina ɗauka, ina kallon ta.
Ina so da Allah ka fara lissafo mani garkuwa da mutanen da ka fara yi, sannan sai ka iyo mani, sai ka bi baya da na satar shanu. A ina ne kuka fara garkuwa da mutane?
Mun fara da mai garin Banye.
Shi ne na farko?
Shi ne na farko.
To ya sunan shi?
Alhaji Bishir Gide.
Alhaji Bishir Gide?
Eh.
A ina aka ɗauke shi?
A gidan shi.
Cikin gidan shi?
Cikin gidan shi.
Kuka shiga?
Muka shiga aka ɗauko Ƙarfe 9.
Da wane lokaci ne? Na dare ko na maraice?
Na dare.
To nawa aka fanso shi?
An fanso shi 1,800,000.
Nawa aka baka?
An ban naira 60,000.
Shi ne ladanka?
Shi ne ladana.
To sai na gaba kuma ina?
Sai na gaba akwai 'ya'yan Alhaji Abdulhadi.
Ban kallon idonka ina yawwa.
Akwai 'ya'yan Alhaji Abdulhadi.
Na ina?
Nan Gwadabawa.
Dan Gwadabawa ne shi ma?
Dan Gwadabawa ne.
'Ya'yan shi?
'Ya'yan shi.
Dawa dawa.
Akwai
Su nawa ne?
Su uku ne.
To ina jin ka, nawa aka fanso su?
An fanso su 100,000.
Amma 'Ya'ya ne ko mata?
Mace ce guda biyu matan shi, sai yarinya ɗaya.
Wai matan shi na aure?
Eh, matan shi na aure.
Duka guda biyu?
Duka guda biyu.
Sai kuma yarinya guda ɗaya?
Sai yarinya guda An anso su naira 850,000.
Nawa aka fanso su? Aka baka nawa ladan?
An ba ni naira 40,000 cikin kuɗin.
To sai na gaba ina kuka yi shi kuma?
Sai guda kuma Lamuntanni.
Gari ne Lamuntanni?
Eh, gari ne.
A wane waje yake?
Daga arewacin mu yake.
To wa aka ɗauka nan?
Alhaji Sabi'u.
Alhaji Sabi'u?
Eh.
Eh, shi kuma?
Shi kuma an so shi 1,130,000.
Nawa aka baka?
An bani naira 70,000.
To sai kuma na ina?
Sai kuma wannan ta sakantar wata mata ana ce mata Aisha.
Aisha a ina?
Ita kuma cikin sakantar take mace.
Gari ne shi ma sakantara?
Eh, gari ne.
To nawa aka matar waye?
Matar Ibrahim.
Ibrahim sunan mijinta?
Ibrahim sunan mijin ba.
To nawa aka fanso ta?
An so ta naira 450,000, sun ban 30,000 cikin kuɗin.
Kai, wai ko gaskiya kake faɗa ko a'a?
Tsakanina da Allah ranka ɗi.
Ka san hako barayi akwai munafirci. akwai ƙarya.
Gaskiya nake faɗi Ranka ɗi.
Kaji kai ka san kai ka ce domin a sassauta ma ga hukuncin da za a yi ma, ka yi niyya za ka faɗi gaskiya ba tare da an tirsasa ka ba.
Ƙwarai gaskiya Ba tare da an tirsasa ni ba.
Haka ne?
Haka ne.
To sai ɓangaren satar shanu, ko mu ci gaba da ɓangaren kidnapping, amma dai mu bari haka nan mu koma ɓangaren satar shanu. So nawa za ka iya lissafo mana wanda kake iya riƙewa wanda kuka yi?
Ɓangaren kore shanu.
Eh.
Zan lissafa ma kamar sau biyar shi ma.
Sau biyar?
Eh.
To ina sauraron ka. Na ina kuka fara?
Yawwa, akwai shanun Yalo.
Wane ne Yalo?
Nan yake kudancin Banyi.
Eh, nawa, guda nawa ne shanu?
Mun kori shanun shi da tumaki.
Guda nawa?
Guda tunkiya garke biyu.
To, garke biyu?
Eh, sai sanuwa ƙwara bakwai ce cikin shanun.
To.
Su ma mun sha da su.
To, kun sha da su?
Eh.
To, sai kuma wa?
Sai kuma gudan.
Eh, amma dai kafin ka ci gaba, shi nawa ne aka baka ka san ka da ladan ka?
Eh.
Dan na ji abin kamar da yawa.
Shi kuma nan kaso na an Yawa, shi kuma nan kaso na an ban naira 25,000.
Garken shanu, garken tumaki biyu.
Ai muna da yaran kaɗai, ba ni kaɗai bane cikin ta.
Eh, to haka ne kuma, to ina jin ka, ci gaba.
Yawwa, sai kuma gudan. Shi kuma an zo nan gidan Alhaji Sabi, wai gidan Alhaji Isuhu Lamantani, an kori shanu ga'i guda uku.
To.
Shi ma da aka kai shanun sun ban naira 30,000 da yake shanuwa sanuwa uku ce.
To.
Sai kuma guda shi kuma gidan Ado Mulmule, shi kuma da yake sanuwa Shi ma nan Lamantani ne.
Wane gari ne?
Shi ma nan sanuwa biyar ce. Ita kuma sun ban 40,000.
To. Sai ina kuma?
Yau ai shi ne cikon biyar ɗin.
To Malam Usman ko ɗan magani.
Haka ne ranka.
Da Allah ina so ka lissafo mani abokan da kuke yin wannan aikin.
Gaskiya ne.
Ina so in san su kuma in san sunayen, sannan in san inda suke zaune. Ɗaya bayan ɗaya nake so ka yi man jawabin su.
Gaskiya ne, to akwai Jara Akuya.
Ina yake shi Jara?
Nan ɗan Gwadabawa ne.
To sai kuma wa?
Akwai Ali ɗan Hakki.
A ina yake?
Shi ma ɗan Gwadabawa ne.
To sai wa?
Akwai Hari.
Hari ɗan ina ne?
Shi kuma nan yake Madaka.
To sai kuma wa?
Akwai kuma Malam Bala.
Ɗan ina ne?
Shi ma ɗan Gwadabawa ne.
Malam Bala kawai sunan shi?
Eh, Bala ake ce, amma dai Malam Bala aka yi sani shi.
To ina jin ka.
Akwai kuma Abdulraziku, shi kuma ɗan Lamintani ne.
To sai kuma?
Akwai Abdulmaɗallabi, shi kuma gidansa Abdulhaji Abdulhadi yake. Kaji abokan aikin nan ne.
Ku ne waɗannan? To Waye shugaban wannan dabai taku?
Yawwa, mu ne. Shugaban daban mu Usman Moɗi Moɗi.
To da shi kuke ma aiki?
Shi muke ma aiki.
To yanzu Malam Usman ɗan magani.
Ina sauraron ka, ranka ya.
Idan kun ɗauki mutane, wa kuke zuwa kuna kai mawa yana aje muku su, kuma a ina kuke aje su?
Shi Usman Moɗi Moɗi muke ba, shi ke aje su cikin bukkoki, sai an ba shi kuɗi sake su.
Sai ya sake su?
Sai ya sake su.
To shi ne ogan ku To in kun hito kuma za ku ta yi aiki, da shi kuke hitowa ko To wane ne yake muku jagoranci?
Yawwa, shi ne ogan mu. A shi bai hitowa yake. Sai dai waya. In ya kira yaran suka taho za su tadda mu da ke gefe muke, sai su tadda mu, sai a ci gaba da hidima.
To amma kamar aƙalla kun kai ku nawa yawan ku?
To za mu kai wajen mu bakwai kenan, ani kenan ciki yanzu.
Ku bakwai?
To ai kaga akwai Abdulhadi.
Tsaya ka ji, ba ci ana sake lissafo man su ba, da yawan su dama nake so in sani.
Eh, za su kai su bakwai.
To daga cikin su wane ne ke ina kuke samun bindigun da kuke amfani da su?
Su yaran suke tawa da bindigun daga can.
Su suwa?
Su an can ɓarayin na dajin.
Na dajin?
Yaran shi an suke wurin shi ba.
Aƙalla su nawa suke tahowa in za su taho?
Suna iya tahowa wata sa'i su taho su bakwai, wata sa'i har su 10. Wata sa'in ma in ba ma wani aiki ya masa ba, suna ma iya tahowa mutum uku, ya zaɓo layi mutum uku su taho su da.
Su zo su tadda ku.
Yawwa.
To su ke ba ku aron bindigu? Ko kuna da su bindigun?
Su bindigun suke riƙe, iyaka mu mu je da su gidajen mutane.
To mun gode sosai sosai da wannan haɗin kai da goyon baya da ka ba mu, Malam Usman ɗan magani, ka bayyanar da gaskiya abin da kake aikata ba tare da an tursasa ka ba ko kuma an yi maka wani horo wanda za ka iya yin bayani.
Gaskiya ne.
Muna fata dalilin wannan nadama da kai ya kasance ka bar wannan hulɗa da ɓarayin nan har abada.
Gaskiya ne. Na batta Kuma na yi alƙawarin duk masu sa hannu daga cikin sata, tun daga mace har namiji, zan yi alƙawarin ga mai bincike na ofisa. Na yi alƙawarin mutanen nan ni ma zan dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, zan dawo gidan nan, mutum duk inda kira sai da za a kama shi.
To yanzu za a ba ta wace irin gudunmawa za ka ba mu tun yanzu?
Gudunmawar da zan bada?
Eh, mu ga akwai waɗanda ya rage waɗanda ya kamata a je a kama.
Daga cikin wa'annan mutanen da lissafa, na yi alƙawarin ba a sati sai na kawo muku wa'annan mutanen, ko da mutum uku ne ciki, a gane tabbas na alƙawarin nan da gaske nake.
Na. Da gaske kake. To mun
Kuma ina neman alfarma ga kotun nan ta sake ni kuma a sa ni cikin aikin nan, nima in zama jajirtacce wanda duk inda mutum yake duniya daga nan, ko ba cikin ƙasar nan yake ba, in yi kwantar da shi in kamo shi saboda na san sana'a shi kuma san
To mun gode, gaskiya ne, dama ana son ire-iren ku.
Yawwa, to kuma na gode, Allah ya rufa asiri.
Gaskiya Malam Usman ɗan magani.
Kuma wannan ƙungiya muna To kuma na riƙe, kuma na riƙe, na kuma tuba.
Saboda haka fatan mu dai ka riƙe amana, ka riƙe gaskiyarka ta ka tuban, kada ya kasance sai an sake ka kuma ka je.
Kuma a bani Alƙur'ani.